Landlord ya shigo Eh to, that is exactly where the Shi ba da ya kamata, bai kamata ya ɓoye ba.
Yana ɓoyewa ne. Shi nake gaya maka. Ai abin da za a faɗi ne bai so.
Bai kamata ya ɓoye ba.
Abin da za a faɗi ne bai so, don ya sani, ni da kai mun sani, ko yau na shigo gida naga kana ma matanka wanki, balle na ka riƙa brassiere ko panty, haka zan yi aisha.
Okay.
Lamarinta domin su karɓi hakkina. Mariya, in yanka shi manya-manya ko kanana kanana?
Please.
To.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum.
Ka gani, he is hiding.
Kai ke girki. Da ka duba kalli, ka duba ni kasa da bisa.
Ka gani.
Ni na kama da mai girki.
Ka gani?
Eh?
He is hiding.
Kai ne ke aikin ta. Ta bar shi ta samu call ta shiga ta je tana abin.
So what's the big deal?
Ina ama take? Tun jiya ban ganta da ido na.
Ba laifi, saya. Karɓi wan. In ta zo ka bata.
Kiki. Oh, ashe ta biya kuɗin daki. Alhamdulillah.
Ka bata in ta zo kawai.
Alhamdulillah.
Aladu.
Na?
Kayan ki da na saka ko kana
So sarauta, ka gani, he is hiding from the first place. Da ya zo a wani wankan girki kake yi.
Eh, sai ya confront you.
Ina taimakon mata, amma ya hide. So da ta yi maganan nan, Ya confirm abin.
sai ya ƙara confirm wannan.
So he shouldn't have. Maganan kenan, bai kamace ya ɓoye ba.
Amma ita kuma
Ba wani abu, ba mugu abu yake yi ba.
To yanzu da yake ɓoye wannan, shi bai son a gani, shi yake ɓoye wa shi ita kuma ta yi magana aka gane.
Ai, shi yasa na Shi yasa na ce shi ma nan
Bar mu karanta wasu saƙonni saboda ban so mu tashi ba mu karanta saƙonni ba. Khadija Muhammad Awal ita ce, "Salamu alaikum sarki, ni dai a ko da yaushe ina tausaya wa Jarmai da we da yayi yake tausaya wa Fatima, but ba ta ganewa." Khadija, Ring Road, Kano, mun gode. Sanusi yaron gwamna gaje, "Salamu alaikum, ina muku fatan alheri sarauta. Wato na fahimci shi kawu Mummuni baya gudun abin kunya, ɗiyan ƙaunar shi yake so da amre, ko da yake halam ba abin kunya gare shi ba, baba yake, wato baba yake gare tafa. Ku huta lafiya, daga Sanusi DJ Baban Nihal, Baban Nihal da Alina Tudun Wada, Najeriya, Kaduna." Prince Abdulkadir Aliyu Shehu kace, "Assalamu alaikum bra sarauta, anti mu da sister Zara, ina yi muku fatan alkhairi. I'm always together with you every week. May Almighty Allah bless Gaskiya Plus. Keep up." Abdulkadir Aliyu Shehu, Programs Manager, Progress Radio and Television, Gombe. Mun gode, ci gaba da kallon mu. Injiniya, wato Injiniya Salisu Dan Kawu Funtuwa, da kace wanda ya gaskiya tana cikawa mijinta hidima, wato saboda diyarta ba ta nan shi yasa ta koma wa mijin ko. Okay, I don't get this. Sai Suleiman Sagir da kace, "Salamu alaikum, suna na Sagir Zafi daga Tudun Jukun, Zaria, Kaduna State. Sarauta da abokan aikin ka, ina muku fata da gaskiya Mummuni girma ya faɗi, dole Fatima ta raina shi. Ku tashi lafiya." Sai Alhassan A Abdu da kace, "Allah sarki, gaskiya ina tausayawa Fatima." Okay. Sai Honorable Ibrahim Aliyu da Alaka kuma dawa kace, "Gaskiya Mummuni amma tsohon dan drama ne ko na ga yadda yake baza wuta kan a bar shi matarsa ta tafi. Sannan ƙarshen draman ya yanke daidai yadda kowa zai so ya ga episode na gaba yaya ta kaya. Gaskiya Fatake an shirya shi, kuma wannan sharhi da kuke yi shine zai kara mana son kallon Fatake. Naku Honorable Ibrahim Aliyu Dala, Gombe." Mun gode. Shi dalilin ma concept din kenan, dalilin kirkiro wannan ainihin concept na tattaunawar Fatake, don mu ƙara ainihin taimakawa shirin ya samu karbuwa, so kasance duk mako in za a kuka san ranar Lahadi ne za ku tsaya ku kalla, da saboda in an zo sharhin tuni ma kun san ya yake, kuma ana maimaici ranar Litinin ga kuma Talata mu zo mu yi wannan sharhi da muke mu tattaunawar mu. Bayan gama sannan sai kuma a ci gaba da wato bari mu duba wasu saƙonni da suka shigo on WhatsApp nan. Wannan ce, "Salamu alaikum sarauta, barkanmu da wannan lokaci mai albarka, wato lokaci mai ƙara Danƙon zumunci a tsakanin ƙasashe uku. Ina jin daɗin wannan tattauna da ake yi sosai, ba fa kaɗan ba. A tare da ni akwai ƙannaye na shida da muke kallon wannan shiri naku mai wayar da kan al'umma. Ga sunayensu kamar haka: akwai Hawawu, Latifa, Husna, Halimatu, Hassan, Siraju da abokina Dibala. Dukansu suna gaishe ku. Mun gode da wannan sako. Wannan ce, salamu alaikum, suna na Sadiq Adam daga Gombe. Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Shin Allah ala al'adun Ghana kawu zai iya auren 'yar sistan shi? Na ok, kana tambaya ne a al'adun Ghana kawu zai iya auren 'yar sistan shi, tambaya kake yi. Ok, no problem. Mun duba wannan kamar yadda muka faɗi. Insha Allahu za mu kawo ta siga daban-daban masu sanin al'ada da kuma ma ainihin ya saba ma addini, duka mun yi wannan fashin baki wataran idan Allah ya kai mu. Wannan ce, salamu alaikum, suna na Khairat daga Farai. Wallahi wannan shiri na da kyau, Allah ya kara basira, amma matan Bra Mummuni bata gyara ba. Ok, sai ce, salamu alaikum Gaskiya TV, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Wato dai duk mai suna Mummuni baya son tsufa. Ni ma mijina sunan shi Abdulmumin, amma wallahi baya son tsufa. Hey! Ina bayan Ummu Fatima ba ta iya magana ba. Ok, wani ce, salamu alaikum bra da anti da sister, ina gaisuwa. Shi Mummuni yana da fitina, kuma Fatima bata yadda da shi, kuma mamanta bata damu ba ko ma ina ne su je, saboda ba su da gidan zama. Daga Abdullahi Angon Aziza daga Gombe, Nigeria. Sai wannan sako da ya ce, Gaskiya Plus, na muku fata alheri. Gaskiya Mummuni yana burge ni, musamman yadda baya son a gane kaman shi tsoho ne, amma ya kamata ya ƙyale Fatima ta yi zaɓinta. Abdullahi GOC daga Kano, Nigeria. Sai wannan ya ce, salamu alaikum, suna na Usman daga Kano, Nigeria, ina muku fata alheri. Gaskiya Plus is the best. Mun gode. Sai wannan da ya ce, salamu alaikum, suna na Abubakar Bagobiri, Kano, Nigeria. Gaskiya fa Fatima ta burge ni lokacin da take murgudawa Mummuni baki, don hakan ya fi ok dacewa da shi. Ok, mun gode. Wannan kuma ya ce, jarmai, gaskiya ina jin daɗin shirin daga Nigeria, Plateau State, Abubakar. Gaskiya ina son Zara sosai fa. Wace Zara?
Love you too.
Wow, yake ne wai. Wanda ya ce, salamu alaikum sarauta, ina gaida sisters Khadija daga Libya. Muna jin daɗin series na Fatake. Fatuma bai kamata ta ma Ahmed magana ba da ta watan yadda ta yi barci ya yi magana na Mummuni mai dilka. Ok, kina tambaya wato na Mummuni mai dilka. Ok. So na ce, salamu alaikum Gaskiya TV, ina muku fata alheri. Wallahi Fatima da umma ta sun damu Ahmed sosai. Ina gaida baba, sorry brother Mummuni Ango daga Mama Lanto Yalwa, Kumasi, Ghana. Bari mu dawo a cikin gida, bari mu je hutu na minti 1 zuwa 2, kuma mu dan sha ruwa. In muka dawo sai mu zo mu ci gaba da duba sauran scenes din, sannan mu je mu buɗe phone lines. Kuma masu sauraro, na san kun zaku ku shigo, insha Allah mun ba ku wannan dama, amma sakonnin kuma na shigowa, mun karanto su duka. Bara mu je hutu na takaitaccen lokaci mu dan sha ruwa, in muka dawo sai mu dora daga inda muka aji. A dakace mu.
Bafatake, duk inda kake, ka zan tuna da baya, kalle ka mance gida. Lalle in ka bar gida, kana.
Barkanmu da dawowa kan shirin nan na tattaunawar Fatake tare da ni Bra Salu Shu'aibu Sarauta da kuma Sister Zara da kuma Anti Ummi, a inda muke fashin baki ko kuma muke sharhi na watan episode 7, zango na 7, kuma sakonninku na shigowa muna karanto su both on Facebook da kuma WhatsApp kamar yadda kuke turo su. Nan bari mu dan je mu duba waton wani scene da yake yayi min ma'ana matuƙa, inda Sada bayan ta samu call daga Ahmed, da kana ganin moodinta ya sake ta kamar yes, yanzu ta abin nan. But she doesn't, she but bata san what's coming ba ne. So suspense da ke cikin movie ko kuma series is it's kowannen scene ma ya gwada ma kamar there is something, because akwai inda dialogue ya faɗa cikin zuciyan shi cewa he's still interested in Fatima more than but na mu duba wannan scene da the way it went da kuma firansu da dialogue da suka yi da friend ɗinta Zubi.
Sada na ganin Ahmed ya komo back to her saboda kiran da ya yi mata, like firansu ya yi normal.
back,
Na san kana da mace da kake son ka aura garinku.
Okay.
Ko kuwa kana da mata da yara can garinku. Me yasa baka mai da hankalinka kansu? Ka zo nan kana son ka cuce mu.
Tana da gaskiya, ina da wadda zan aura. In jiya ma aka mana bai. Amma kuma ke nake so. Bai kona na mahaifiyata ne, ba nawa ba ne.
That's it.
Na san zafin rasa masoyi.
Ba na jin kin san zafin rasa ki, Fatima. Sam ba na zato. Ba kya sona.
Zai. Amma ya kamata ki je lab ɗin nan ki gane mana result ɗin nan ya fito.
Eh, kuma gaskiya dai ya kamata a ce sun ma gama yanzu.
Maza gane mana. Ahmad? Hello?
Ki yafe min Sa'ada, ban samu na kira ki ba sai yanzu.
Jikin Fatima ne ya tsauri?
Mm-mm. Ba shi ba ne. Meeting ne ya riƙe ni. Kin san na zaɓo in dawo saboda mu celebrating sa ranar mu a tare.
Haba nawa, na sha gaya maka ka daina gaggawar wahalar min da zuciyarka da yawa haka.
That's it. Look at those dialogues.
Ki yi haƙuri. Kawai dai na ji ina so mu kasance tare ne.
Duk da haka, ba na so kake wahalar min da kanka da zuciyarka. Saboda ba na so suke shan wahala. Ka daina.
Ba za a sake ba. Tuba nake.
To ya, yau ɗin za ka dawo?
Eh to, insha Allahu dai yau zan dawo Najeriya. To amma ƙarasowa Kano from Lagos sai dai idan Allah ya sa na samu available flight.
Ok, kuma dai menene, yau za mu yi kwanan fira. Yanzu ina da wasu abubuwa da zan yi, na gama zan kira ka. Ok, I love you.
Love you too.
Wani yau Ahmad ya kira.
Kin ga kwashi sun gama.
Haba, sun kyauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma da zan iya sauya son Fatima ya koma kan Sa'ada.
Amma Bari in fita in je nemo muku abin da za ku ci.
Na'am.
So, za mu dawo cikin gida.
Sannan in Fatima ta tashi, ki ce mata
Muna mun dawo, ina jin wannan scene. Ummi, kin ji yadda dialogues din ya je. Ya yi magana cikin da, amma ni dai inda nike da issue shine bayan ta ce "I love you, I love you," shi kaman
Kamar lemun yami na ciki.
Eh, kaman as if chale, kaman as if wani.
Ai dama calling da ya calling ta ba na Allah bane.
Ba zuciya.
Baka ji maganar da ya bane.
da ya ƙarshe.
Ai yanda Fatima ta yi da shi, abin da ya sa ya tuna, okay.